صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يوم الأمة المسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci, ya ba mu ikon halartowa wannan majalisi mai tarin albarka, da fatan Allah ya datar da mu alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. A yau Asabar 3 ga watan Zulhijja, bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara ta 1440, wacce ta yi daidai da 3 ga watan 8 ta miladiya 2019, muke ci gaba da wannan. Da fatan Allah ya datar da mu alfarman Annabi Muhammad. Da wanda ya ce uku da wanda ya ce biyu, shi dai ranar yaushe ran sallah za a yi shi, musulman duniya za su yi shi ranar Lahadi. In ma mutum lissafin shi bai kai ba, dole zai wurgare abin da mutane suka yi ittifaki. Ai saɓani a wancan watan, a wannan ma sai an yi. Ha, to Allah ya samu dace, Allah ya kawo mana da saɓani tsakanin. Malam ke cewa babi na biyar daga cikin Kitabul Idain, ya ce babu tarki salati qabla al-idain wa ba'dahu. Wannan babi zai mana bayani akan barin yin sallah kafin sallan idi ko bayan sallan idi. Shin idan an je filin sallan idi, mutane misali sun ɗauka sun je a ƙofan doka, an je masallacin idi, ko kuma a'a wanda suke fitowa daga sasanni daban-daban su zo filin sallan idi na locus ce za su yi, shin mutum ya zo ya nafila a shari'a ko ba zai yi ba? Ina fatan an fahimta. Domin da yawa za ka ga mutanenmu wanda baka zato kawai sai ka hango shi a cikin sallar masallacin idi ya dinga zabga nafilfili, ya dinga zabga nafilfili. To shin ana yi ko ba a yi? Yawa, mu wannan karatun Allah ya yi daidaita lamarin ne. Ga idi a gabanmu, ga kuma karatu a gabanmu. Yadda ka san an duba wannan lokacin, Allah ya daidaita mana. Ina fatan an fahimta. Amma dai ai alhamdulillah mun tattauna abubuwa da dama, Imam Malik ya shimfiɗa mana. Yawwa, mun gane ya idi take, khususiyanta, hay'atuha, wane ne, duk abin da malamai suka faɗa. To yanzu ga yi nan, wannan ɗamatul kubra ne, da yawan mutane haka zaka gani ai ta zabga nafili, wani ma ya rinka maka irin yana mamaki, yana sallama, yana kallon kai, yana karkaɗa kai, yana mamaki wai wannan na zaune. Wanda ba an ce ya zauna ne ya ta zikiri, ya ta zikiri har sai liman ya zo masallaci. Musamman irin wannan ayyam din zaka samu magabata na ƙwarai irin su Sayyidina Abdullahi Ibn Umar, irin su Sayyidina Abu Huraira, saboda daɗin zikiri da Allah ya tabbatar da shi a wannan, sukan shiga kasuwa sai mutane na zaune sai a ji sun kwatsa zikiri, sun zama zakirai alaga kuma. Saboda kada a manta da wannan. Wannan yana daga cikin wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat, ambatan Allah. Shi yasa za ga tun daga alfijir na wannan ranar Arafa za a sunnanta mana duk bayan sallah sai mun yi kabbarbari, mun yi kabbarbari har karewan shi. Na fata an fahimta. To ya kamata a kula da kyau, a tsere maka a komi, a fika wayau a komi, a layance maka a komi, amma ka a layance maka addinin ka algafsu mala. Komin wayanka, komin wayewanka, komin dubaranka, amma kai baka san addininka ba, wallahi kai you are zero behind the decimal point, ba abin da zaka tsinana. Na bata an fahimta. To Allah ya sa mun dace alfarman Annabi Muhammad. Malam ke cewa wa hadathni Yahya an Malik an Nafi anna Abdullah ibn Umar lam yakun yusalli yawm al-fitr qabla as-salah wala ba'daha. Ubaidullah al-Laythi ya karɓo wannan hadisi nasa ga wannan asar nasa ga Imamu Yahya. Imamu Yahya ya karɓo daga Imamu Malik. Imamu Malik ya karɓo daga babban malamin shi shine Nafi'. Imamu Nafi' ya ce anna Abdullah Ibn Umar, lallai sayyiduna Abdullah dan Umaru, lam yakun yusalli yawm al-fitr, ranan idi karama baya yin nafila, qabla salati, kafin sallan idi, Wala ba'daha, ko kuma bayanta, ba a yi, don haka ba ya yi. Me yasa malamai suka ce me yasa Abdullahi Ibn Umar? Suka ce saboda shi ne aka san shi da ɗan bin ƙwaƙwaf na sunnan Annabi Muhammad. Shi ko bai fahimci abu ba, in dai manzo Allah yayi kawai yi yake yi, wajibi shi ya wajabta maka shi saboda tsananin biyayya ga Annabi Muhammad. To bai taɓa yi ba, ya kuma yi sallah da manzon Allah da yawan gaske. Don wani riwayan ma ana cewa manzon Allah ya yi irin wannan sallolin tun bayan hijira da shekara 2 ya koma Madina. Abdullahi bin Umar yake bin shi sallah, amma ba a taɓa ganin yayi nafila kafin sallan Idi ba ko kuma bayan an gama sallan Idi. Allah to wannan qira'a satahiyya. Wa amma qira'a manhajiyya azhariyya, muna da abin dubawa algaftumal. Gashi wannan nassi na Imam Malik, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce anna Abdullah Ibn Umar lam yakun yusalli yawm al-fitr qabla salati wala ba'daha. Imam Malik ya ce shi tana Abdullah Ibn Umar baya yin, ba a gan shi na nafila ba kafin liman ya zo ko kuma bayan liman ya zo ya sallah. Allah to muna da sanad ƙwarai kuwa ala gafsu malam. Dalili kuwa idan muka koma cikin sahihan Bukhari, Imam Bukhari da Muslim ridwanullahi alaihi ma sun ruwaito hadisi ga sayyiduna Abdullah ibn Abbas. Sana Abdullah ibn Abbas ya ce kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam فصلى، خرج النبي صلى الله عليه وسلم يوم الفطر فصلى ركعتين ولم يصلي قبلهما ولا بعدهما. إمام البخاري يتي النبي يا رويتو daga sayyidina Abdullah Ibn Umar da shi da Imam Muslim, afwan, Abdullah ibn Abbas. Abdullah dan Abbas ya ce manzo Allah ya fita ranan karaman sallah, sai ya sallan idi, a filin sallan idi muka ga yayi sallah raka'a biyu. Tun da ya biyun nan bai sallan, bai nafila kafin ya biyun nan ba, bai kuma yi a bayanta ba. Kaga wannan ya tabbata ba a yi kenan. Ina ba ta mun fahimta. Allah wannan a wajen wannan janibin nashi. Idan muka koma kuma za mu iya samun Imam Ibn Majah a cikin sunan nashi, yana da littafi Sunan Ibn Majah ko wanda aka sanya mata, malamai suka yi mata sharhi, ana kiranta Ihda'ul Dibaja ala Sunan Ibn Majah. Kaji malamai da iya sa suna alaga. Ina bata an fahimta. Allah to anan shi ma ya ruwaito hadisi sanadin shi hasan, amma Imamu Hakim mai Mustadrak ya inganta hadisin. Hadisin ya an ruwaito ne ga sayyiduna Sa'id ibn Abu Sa'id al-Khudri ridwanullahi alaihi. Shi din ya ce kana ma kana annabi sallallahu alaihi wa sallam yusalli qabla al-eid shay'an, fa idza raja'a min ila manzilihi salla rak'atayn. Sayyiduna wannan hadisi sayyidina Abu Sa'id al-Khudri ya ce manzo Allah bai yin sallan nafila a sallan Idi, zuwa yake yana ta zikiri, yana ta zikiri, ya zo saboda shine limami sai sallah ta tsaya. Amma kai ko mamu me ake buƙata? In ka zo ka zauna kai ta ambatan Allah, kai ta zikirin Allah, kai ta zikirin Allah, ko ba a ce kai a ɓoye ba, ya halatta ka daga murya ma, amma kaka damu kuma kaka damu na kusa da kai, sai ka yi shi dunal jahari, so sai ya zama na baina baina, ba can ciki ba, ba a wannan ba, kai ta ambatan Allah, kai ta zikirin Allah. Allah da liman ya zo shikenan zikirin ka ya kare, sai tsaye da sallah. Allah to wannan hadisi na Abu Sa'id al-Khudri yana gaya mana manzo Allah ma kana nabi sallallahu alaihi wa sallam yusalli qabla al-Eid shay'an. Manzo Allah bai taba sallah ba, bai taɓa yin wani nafila ba kafin sallan idi, a filin sallan idi, a'a. Fa idza raja ila manzilihi, yayin da ya gama sallan idi in ya koma gidan shi sai mu ga sallah raka'atayn, sai wasu nafila guda biyu. Ka gani kenan wannan nafilan da aka ruwaito ba ta da alaka da sallan idi. Domin misali ana yin sallan idi ne lokacin hantsi, lokacin kaga ja'izi ne mutum ya yi sallan nafila.
Kenan zai iya yiwa sallan wadduha ne, zai iya yiwa kuma sallah ce ta nafila, don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga akwai lokaci yayi wannan. Amma nafilan shi na gida na wannan hadisin ba yi da alaka da filin sallar idi. Ina fatan an fahimta. Allah. Qala Allama Ibn Munzir, ya kasan sunan mashayikh al Ibn Munzir ya ce malamai sun rabu biyu. Akwai malaman Kufawa, garin Kufa, garin Iraki ta cika da bayin Allah al. Baitan Makan da Madina, Allah bai wata gari da ta ɗauki sahabban Annabi Muhammad kaman ƙasan Iraki ba. Ba a yi ba, domin ya ishe kama khalifanci gaba ɗaya na Sayyidina Ali ibn Abi Talib a cikin Iraki yayi. A Iraki ya je khalifancin nasa. Kaga duk shauran Sayyidina Rasulullahi a Madina, Abubakar a Madina, Umar, Usman, amma shi saboda fitintunu na mutane, sannan Ali ibn Abi Talib a cikin Iraq ne. To an yi birane masu albarkan gaske a tarihi ba a taɓa ganin irinsu ba, tsakanin Busra da Kufa, kowace jiha ce yanzu mai zaman kanta. To malaman Kufa su sai suka tafi akan cewa a'a, a iya yin nafila bayan sallan idi. Malaman Busra kuma suka tafi akan a'a, qabla al-idi. Ina fatan an fahimta. Allah. Malaman madaniyun, malaman birnin Madina suka ce a'a, la qablaha wala ba'daha, ba za mu yi kafin ta ba, ballantana ma bayan ta ba za mu yi ba. Me yasa? Ba mu taba ganin Annabi Muhammad yayi ba. Kaga kakannin Imamu Malik da iyayen Imamu Malik yadda suka ruwaito addini, yadda manzon Allah ya yi shi haka aka ɗauko shi tsaf aka kawo mana. Shine mazhaban Imam Malik al-Gafsman. Shi yasa Imam Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Ibn Taymiyyah yana da maganganu da yayi akan mazhaban Imam Malik, bal littafi ma malamai sun rubuta akan wannan, sai da ya zama a ƙarni qurunul mufaddala da ya ɗauki ƙarnin mazhaban Imam Malik ƙarni na huɗu, ya ce wannan mazhaban ta fi kowace mazhaba, bal sai da ya zama shi kanshi amyalu ilal Malikiyya, sai da ya fi karkata ga mazhaban Imam Malik, Allah ya ƙara masa yarda. Ina ba ta an fahimta. To madarasan Imam Malik naƙalto madarasan Annabi Muhammad ta yi kai tsaye, kai tsaye daga inda aka karantar, daga inda wahayi ya sauka, a daga nan aka fara mazhaban Imam Malik. Ina ba ta an fahimta. Allah madaniyun suka ce la, ba zai yi ba, ba a yi. Allah Imamu Abu Hanifa Allah ya ƙara masa yarda sai ya ɗauki fatawan mutanen Kufiyun, fatawa ta Kufa cewa menene bayan sallar idi a iya yi. Sai sa in kana tare da Hanafawa a Azhar za ka yi ta kallo, in aka gama sallar idi sai su tashi su yi. To amma akwai dalili akan wannan? Lam najid, babu dalili. Sannan Imamu Shafi'i a fatawan shi akwai fatawan shi da ya fatawan cewa a iya yin ta a wannan. To amma al-Hafiz Amirul Mu'minin fil hadith Shaykhul Islam Ibn Hajar al-Asqalani ya ce a'a. Imamu Shafi'i da kanshi ya ce ba a yi a farkon kafin sallan idi, ba a nafila kuma a bayan sallan idi. Don haka shine fatawan shi a cikin littafin al'ummu, littafin shi ta al'ummu. Ina fatan an fahimta, ya ce baya yiwuwa. Allah asadatuna Malikiyya ridwanullahi alaihim. Kafin mu je gare su, Imamu Malik kansa, Imam Malik ya ce in dai a filin idi ne ba a yin sallan nafila la qablaha, kafin sallan idi ko ba'daha. Imam Malik haka ya tafi. Allah mashayikhuna al-Malikiyya, Malikiyya makarantan Malikiyya gaba ɗaya suka ce ba la yajuzu ma aslan, saboda ba a taba ganin Annabi Muhammad yayi ba. Allah daga cikin huzzaqun mazhaban Imam Malik, muhaddisul kabir al-mu'arrikh al-mufassir al-faqih al-usuli shine Ibn al-Arabi, Abubakar Ibn al-Arabi. Wannan babban bawan Allah ya ce Allah ai wannan ma yana tabbatar mana da cewa ba a yin nafila kafin sallan idi kuma ba a yi a bayanta. Yace domin da ya tabbata an taɓa yi, yace law fa'ala la nuqila, to adamin naqli kuma fa dalilun ala tarkihi. Yace da manzo Allah ya taɓa yi da dole sai an ɗau an nakalto. To manzo Allah ba a taɓa yin ba a wani wanda ya nakalto cewa lallai ga manzo Allah ya sallan idi ko da bayan yayi huɗu ba aka ga ya tashi ya kama wani, ce bai yi ba. Ina fatan mun fahimta. Allah Idan muka dawo a ƙarni irin su Al-Hafiz Abu Umar Ibn Abdul Barr rahimahullah, Ibn Abdul Barr ya ce ajma'a ulama, malamai gaba ɗaya sun yi ijma'i kan cewa sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam har ya bar duniya ya koma ga Allah, kai ba ma su ba, wannan da shauran wanda ma ba su kai martaban ijtihadi ba akan manzo Allah, har ya koma ga Allah bai taɓa yin nafila a filin idi ba, kafin sallar idi ko bayan sallar idi. Ina fatan an fahimta. Yawwa, to ya kamata mu gane addini, mu gane yadda fahimtan magabata suke, da yadda Imamu Malik, Allah ya ƙara masa yarda, ya naƙalto mana addinin nan ga ta nan kana ganin ta salsabi, haka muke shanta. Ina fata an fahimta. Ba kawai mutum ya zo ya maka irin fatawan 'yan rana tsaka ba, ga ta nan, ai menene, tunda dai an ce in ka shiga masallaci, Allah, in ka shiga masallaci ka yi iya yin tahiyatul masjid. To wa ya gaya maka filin idi da za a yi shi a wajen gari ka ce ya zama masallaci? Ai ba masallaci, sunan shi musalla. Wa takhadhu min maqami Ibrahim musalla. Idan da muqamin Ibrahim ya zama masallaci, masallaci cikin masallaci, muqamin Ibrahim waje ne da ake sallah, yanzu an dan kewaye shi ne ma da dan zirin abu a gaban, a daidai ɗakin Ka'aba, sunan shi musalla, amma cikin harami ko a masjid ne. Akwai bambanci. Ina fata an fahimta. Inda aka gina domin hamsu salawat, a karantar da al'umma, a gyara lamarinsu, a yi taimakekeniya, a ƙulla alaƙa, duk wani alkhairin duniya a samar da shi a nan wajen, sannan sallah bi yankewa na hamsu salawat, sunan shi masjid. Ko shi yasa Allah ke gaya mana la masjidun usisa ala taqwa min awwal yawmin ahqqu an taquma fihi, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Kaji wazifatul masjid, tsarki na zuciya da na jiki da na mu'amala da na komi ake samarwa. Amma musalla ya sha bamban, za a iya yin salloli guda uku huɗu, za kuma ba waje ne matattara irin wannan ba, a sai dai a zo a yi shi a ƙara, a zo a yi a tafi, bayi da irin wancan. Shi yasa sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da ya shiga Madina ba musalla yayi ba, masjidu yayi, masjidu yayi. Duk da ya riki wasu wajaje da ya yi salloli a wajen, amma tashin farko manzon Allah me yayi kafin ya neman makan shi matsuguni? Manzon Allah matsugunin masallaci ya neman ma al'umma. Na fatan mun fahimta. To ya kamata mu gane wannan, da fatan Allah ya datar da mu alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Hadisi na gaba yake cewa haddathni an Malikin annahu balagahu anna Sa'id ibn Musayyib kana yaghdu ila al-musalla ba'da an yusalli as-subha qabla tulu'i ash-shams. Imamu Yahya ya karɓo wannan asar ɗin daga Imamu Malik. Imamu Malik ya ce annahu balagahu, yana daga cikin balaga ta Imamu Malik, Allah ya ƙara masa yarda. Ya ce anna Sa'id ibn Musayyib, sayyidina Sa'id dan Musayyib, kana yaghdu ila al-musalla, yakan yi jijjifi, watan idan ya misali a Idul Fitr ne, watan karaman sallah, daga masallaci in ya fito daga itikaf yakan kama hanya ne zuwa masallacin idi. In ya je kuma tun daga fitowar shi daga cikin masallacin inda ya itikaf zai kama zikiri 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 zikiri, haka zai je can ya zauna ya ta ambatan Allah har zuwa lima. To shine nan yake magana malam, shi Sa'id ibn Musayyib kana yagudu ila al-musalla, yakan yin jijjifi, gudu kenan, ya fita da wurwuri ya zuwa musalla, filin masallacin idi, ba'ada an yusalli as-subha, bayan ya sallaci sallan asubahi kenan. Kaga yana buga sammako ya zuwa sallan idi kenan. Ashe abu ne mai kyau na daga sunnan magabata ya zamana in zaka je sallan idi ka fita da wuri, ba ka tsaya ba kullum sai dai an zo ana tsere, kila ne ma a samu kaga gaba ɗaya tun daga fitowar shi gida har ya zuwa kofan doka inda ma zai sauka bai ambaci Allah sau 10 ba. In dan express ne ya ɗauka yana ta muje muje, kakka bi nan, fita nan ne, kaza kaza, shine zikirin shi.
Allah ya jarrabe shi da ɗan esure, ka gani an ba shi ni'iman zikiri bai tsaya yayi ba. To kaga ashe muna kuskure, ya kamata mu rinka fita da wuri muna samun wannan fadlan mi ta zikiri. Allah yana jin, Allah yana alfahari da bayinsa wanda suke irin wannan. Ina fatan an fahimta, mala'iku na jin daɗi su ji bawa mai yawan ambatan Allah. Zaka ji suna baka ga annabin Allah ba da innahu awwab, mai yawan komawa ga Allah da ambatan Allah. Ina fatan an fahimta. Zaka ji kuma Allah yana wa anibu ila rabbikum wa aslimu la. Ka gani? To ya kamata mu yawaita, Allah ya sa mun dace alfarman annabi Muhammad. To kaji wannan kenan, shi yana yin wannan ne qabla tulu'i shamsi. Duka wannan abin da sayyidina Sa'id, wannan Sa'id ibn Musayyib yake yi, yana yin wannan jijjifin ne tun kafin bullowan mene rana, kafin bullowan rana. Amma ba yana nuna ba cewa ana yin sallan idi kafin bullowan alfijir ba ne. Domin me? Domin Allama Ibn Battal sharihul Bukhari al-Maliki, kafin kowa ya shar'anta Bukhari da Muslim algafta mala, manya manyan malaman mazhaban Imam Malik sun riga. Imam Nawawi ba Shafi'i ne, Allah ya kara masa yarda, amma shi ma sai da ya karanta sharhin Muslim na wanda Imamu Qadi Iyad yana daga cikin wanda suka yi rubutu akan wannan littafi. Duk da wasu malamai suna cewa ba shi kadai ba ne. Ina fata an fahimta. Malikawa sun riga wannan. Bukhari, Ibn Battal yana daga cikin wanda ya sharhin Bukhari kafin Ibn Hajar al-Asqalani yayi. Shi ma Ibn Hajar din akan Fathul Bari shi akwai wanda ya fara yin Fathul Bari, shine Ibn Rajab al-Hanbali mai Jami'ul Ulumi wal Hikam, babban malamin mazhaban Imam Ahmad bin Hanbal. Shi ya tsaya a babul janaza ne, daga nan ya tsaya. Shi ko Ibn Hajar al-Asqalani da ya sai Allah ya bashi nasara ya ɗauko daga farkon littafin zuwa ƙarshen ta. Shi yasa in ba ka zurfafa bincike ba, ba za ka ji wani wancan Ibn Rajab al-Hanbali ba ma ana jingina mishi Sharihul Bukhari. Ina fata an fahimta. Shi ya tsaya a babul janaza ne, amma wannan ko ya yi littafin, kuma shi lokacin da ya fito da nashi ta ya zama na shine Bukharin wannan zamanin a karni na tara al-Gaftimal. Din ya rasu gab ne Imamu Al-Hafiz Suyuti yayi zamani da shi. Al-Hafiz Suyuti ya rasu hijira na da shekara 911. Ibn Hajar kuma ya zo karni ya rasu hijira na da shekara 800 da kusan 80 da wani abu, don Bukhari yayi zamani da shi. Yawa, afwan, wai Bukhari, Suyuti, Imam Jalal Al-Hafiz Suyuti. Ina fatan an fahimta. Allah. To dole ne mu san tarihin magabata wanda suka nakalto mana addini al-Gaftimal. Amma Imam al-Bukhari shi karni na biyu ya rasu, da shi da Imam Muslim, almajirin shi ne Imam Muslim, tsakanin su shekara 5 tak. Bukhari ya riga rasuwa, shi kuma Muslim ya rasu. Domin Bukhari ya rasu shekara 250 da ɗan wani abu, shi kuma ya zo ya rasu takriban shekara 256. Sai suka bar irin su Al-Hafiz Imam Tirmidhi da shauransu, shi ma almajirin Bukhari ne. A Bukhari jabalul hifzi ala gaftima. Sai sa zaka ji mamaki in mutum yana so ya suka ga addinin musulunci sai ya fake da sukan Bukhari. In ka rubuza Bukhari, ai ka rubuza addini ne ala gaftima. Domin menene? Wanda suka fi ka ilimi da tsoron Allah irin su Al-Hafiz Suyuti, wanda ya cika duniya da ta'alifat, yana cewa wa laysa fil kutubi asahhu minhuma ba'da al-Qur'ani wa li hadha qaddima. Bukhari yana, Imam Al-Hafiz Suyuti yana in dai ba Qur'ani da Annabi Muhammad ya zo da shi zaka daga ba, to a duniya kaf babu littafin da ya kai Bukhari inganci, babu littafin da ya kai Bukhari da Muslim, babu wanda ya kai su. Ina fata an fahimta. To in aka so a yi maka yawo da hankali da addininka, sai ka ga wanda ya zauna ma, wanda in aka rubuta rubutu ma ba wasali, larabci ba wasali, in yana yi sai ka ji dunga jin shirme da abubuwa a ciki. Amma sai ya zauna yana gaya maka cewa ai Buharin ma yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. In an tashi ya tashi magana yana ai a maulu'i ma ya ce kaza. Ka rasa menene maulu'i a larabci. Wallahi. Ko kuma dan me Buhari zai ce kaza, mu ba mu yadda ba, wai shine bai yadda ba, wai ba su yadda ba. Garib jiddan.
Ana ma mutane yawo da hankali a addini. Saboda kawai ai ya ruwaito menene menene, ai ya ruwaito hadisi, misali ya ruwaito hadisi wanda yake magana akan sallah, afwan, azumin Ashura. Ya za a yi a ce annabi ya karɓa abu addini a wajen Yahudawa? Ka ji jahilci da shirme da hauka. To Qur'ani ka bi shi sani ne, Qur'ani ya nuna maka شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليه وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى. Wane ne Annabi Musa? Ba shine annabi banu Isra'il ba? To gashi an shar'anta mu manzon Allah. Shi kuma me zaka ce? Ka ce wai saboda Bukhari ya ruwaito wai hadisi ya ce wai manzo Allah, ya za a yi manzo Allah ku addini a wajen Yahudawa? To ga Qur'ani ya nasa, ko ba haka ba? To ya kamata da Allah mu tsaya ka ai yawo da hankalin. Sannan kuma abin da zaka fahimta da jahilci da shirme ma a cikin maganan, idan ka koma masadir tashri'i na musulunci, in ka koma a usulul fiqh, akwai muttafaqun alaihi, akwai mukhtalafun fihi. A mukhtalafun fihi ɗin nan fa akwai shar'u man qablana. Imamu Malik yana amfani da wannan sosai wajen ciro abu. Kuma a wani a me ake cirowa? A waɗannan addinan da suka gabata. Shar'u man qablana hujja ne a musulunci in ba mu samu dalili ba. Ina ba ta an fahimta. To dan me mutum zai zo ya maka yawo da hankali, ya mai da kai sakarai, ya ce wai in shi sakarai shashasha ne, kai sai ka zama? Sai ya kamata mu gane da Allah. Yau ba a koya maka san bayin Allah da sauransu ba, sai a koya maka kinsu da zagin su da aibanta su, wanda suka yi ma Allah a hidima addini da suka riko mana sama da shekara 1000 ana bauta ma Allah. Shi wanda ya zo gashi yana karanta larabci ma yana karantawa da shirme, sannan yana gaya maka cewa wai waɗancan ba daidai ba ne. To in ka sake su, me zaka kama? To ka ai ma mutum yawo da hankali da addini to Allah. A shi yasa kullum in ka tsaya ka kalli me zagin sahabban Annabi Muhammad, ya ce maka Muawiya kaza, yana cikin zagi. Duk wanda ya zagi Muawiya, zaka sai wata rana sai zo kan Sayyidina Umar, zai zo kan Sayyidina Abubakar. Kana zaune zaka ji shi ya koma kan matan Annabi Muhammad. Duk wanda ya wannan, wallahi kama kaddara cewa sai ka gan shi sai yayi inkarin Qur'ani. Duk wanda ya wannan, ka lura, duk wanda zai ce maka ya zagi Muawiya, sai ya zagi waɗannan sahabban, sai kuma ya taɓa mutuncin matan Annabi Muhammad, sai ya yi inkarin Alƙur'ani. Ƙur'anin ma shi ba daidai ba ne, sai dai ya nuna maka taƙiyya, ba zai faɗi wannan ba, ya ɓoye. To wanda ko ya ce a Ƙur'ani yanzu wanda muke hannunmu ka ce ba daidai ba ne, sai dai ya nemi wani addinin ba musulunci ba. So ya kamata kada a jingina a ce maka ana son sahabbai, ana son Ahlul Baiti, a raba ka da imanin ka ma kai tafa ganniya baka sani ba. Allah ya tsare mana imanin, alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. A babi na gaba yake cewa babu rukhsati fi salati qabla al-eidain wa ba'dahuma. Malam yake magana wannan babi shi kuma zai mana magana akan sauƙaƙewa da aka yi akan ga sallah fil idain wa ba'dahuma. Shin za a yi ne kafin su ko bayan su? Amma wannan ya sha bamban da wanda ya gabata. Wanda ya gabata ana maganan a filin idi ne, wannan ko za a yi magana akan kafin ka je sallan idi ko bayan ka dawo. Shin mutum yana gida sai zai iya yin nafila na sallan idi, ko zai iya yin nafila sannan ya fita sallan idi, ko a'a, in ya dawo daidai lokacin nafila ne ya iya yin ta kafin ya tafi? Ina fatan an fahimta. A shine nan malam yake gaya mana, yake cewa gayi nan wa haddathani Yahya an Malik an Abdurrahman ibn al-Qasim anna abahu al-Qasim kana yusalli qabla an yaghduwa ila al-musalla arba'a raka'at. Imam Yahya ya Ubaidullah al-Laythi ya karbo daga Imam Yahya, shi kuma ya karbo daga Imam Malik, Imam Malik ya karbo daga Abdurrahman ibn al-Qasim. Abdurrahman ibn al-Qasim wannan ba almajirin Imam Malik ba, wannan jika ne na Sayyidina Abubakar as-Siddiq, Allah ya ƙara masa yarda, yana daga cikin fuqaha sab'a a cikin garin Madina. Manya-manyan malaman fiqh da aka yi su guda bakwai, yana ɗaya daga ciki shi wannan bawan Allah. Anna kana yusalli, ya kasance yakan rinka yin sallah qabla an yagduwa, kafin ya jijjifi, ila musalla, kafin ya tafi masallacin Idi, arba'a raka'atin, raka'o'i huɗu. Bi ma'ana idan ya kasance ma lokacin ya riga ya shirya, rana ta ɗaga misali, ina fata an fahimta, rana ta ɗaga, to a wannan yakan tsaya sai ya Sai ya nafila. Shi yasa wancan maganar Ibn Battal da yake cewa al'umma sun yi ijma'i ala anna salatul Eid la tusalla illa inda tulu'i shams, ba a yin sallah, ba a yin illa inda irtifa'i shams, afwan, ba a yin watan sallan idi sai yayin da rana ta ɗaga, kuma ba a yi daidai lokacin da rana take kullowa. Ina fata an fahimta. To shi wannan yana magana ne, misali ka shirya za ka je sallar idi, sai ya zama na irin ƙarfe 8, 8 da wani abu, ga rana har ta ɗan yi ƙarfi, ta yi zafi, shin ka iya yin nafilfili a gida sannan ka tafi? To shine nan Imam Malik ke so ya sanar da mu. To ga wannan babban bawan Allah nan Abdurrahman ibn al-Qasim, shi ma yakan yi raka'o'i huɗu sannan ya fita. Kaga kenan an samu a wajen magabata sukan iya yin wannan. Ina fatan an fahimta. An samu a wajen su sukan iya yin wannan raka'o'i guda huɗu kafin su fita. Kenan in kai ma ya kama ka, ko da ba huɗu ba, ka riga ka gama, gashi lokacin halaccin nafila ka samu ma, ko da salatu duha ne sai ka yi, sai ka tafi masallaci. Amma ba ka je masallaci ka kama yi a can ba, ba a yi. Ina fatan an fahimta. Allah shine nan malam yake gaya mana. Hadisi na gaba yake cewa haddathni an Malik an Hisham ibn Urwa an abihi annahu kana yusalli fi yawm al-fitr qabla salati fi al-masjid. Wannan asar Imamu Yahya ya karɓo daga Imamu Malik, Imamu Malik ya karɓo daga babban malami shine Hisham dan Urwa. Hisham dan Urwa shi kuma ya karɓo daga babban malami shine wa mahaifinsa Urwa ibn Zubair. Shi Urwa dan Zubair, Allah ya ƙara masa yarda, annahu kana yusalli fi yawmil fitr, ya kasance yakan rinƙa yin sallah ta nafila watan a ranar ƙaraman sallah qabla salati, kafin sallan idi, amma fil masjid. Malamai abin da suka ce fil masjid ɗin nan, abin da suke nufi, abin da suke cewa malamai, abin da suke nufi fil masjid ɗin nan, idan ya fito daga gida, bi ma'ana yakan iya shiga masallaci ya irin waɗannan nafilfilin, bayan ya yi waɗannan nafilfilin sannan kuma sai ya kama hanya zuwa masallacin Eid. To kaga kai ma ka iya yi ko a ɗakinka, ko in ka fito, ko masallacin anguwanku inda lokaci, sai ka yi, sai ka kama hanya ka tafi, amma ba a je can a kama yi ba. Ina fata mun fahimta. Allah shine nan malam yake gaya bana. Sai babi na ƙarshe daga cikin wannan babi, wannan kitabul idain, malam ke cewa babu guduwil imami yawmil eid wa intizaril khutba. Wannan babi zai mana bayani akan jijjibi da limami yake yi ranar idi da sauraron khutba da ake yi. Shin yaya ne? Duk da wanda yake kan mu shiga qadiyyar ta nahu nan idan kaga an nuna mana kaifiya ta sallar idi da yanda take da abin da ake karanta komi da komi, to yanzu an zo a ƙarƙara babin. Shin idan aka yi aka gama da liman ya ce assalamu alaikum kawai shikenan kowa zai kama hanya ne ya tafi? Ina fata an fahimta. Ko a'a akwai wani muhimmin abu da za a tsaya a saurara? Shine nan malam zai mana bayani. Yake cewa haddathni Yahya an Malikin wa haddathni Yahya qala Malikun مضت السنة التي لا اختلاف فيها عندنا في وقت الفطر والأضحى أن الإمام يخرج من منزله قدر ما يبلغ مصلاه وقد حلت الصلاة. Wannan Imamu Ubaidullah Laifi ya karɓo daga babban malami Imamu Yahya, shi kuma Imamu Yahya ya ce ƙala Malikun, Imamu Malik ya faɗa. In ka ji malamai suna yawan kawo Imamu Malik, Imamu Malik, su da kansu malaman hadisi suna kawo wannan, suna idza qila man najmul hadisi wa qutbuhu ashara zawil albabi ya'nuna Malikan. Idan aka tara malaman hadisi gaba ɗaya aka ce musu wane ne fiyayyen malami a cikin ku jagora, malam ya ce gaba ɗaya sukan ɗaga hannunsu ne suna nuna ai tauraron cikin mu shine Imamu Malik. Ya kamata ka gane Imam Malik. Yasa da yawa zaka ga Muwatta ta shiga cikin littafan hadisai ta dawo cikin fiqihu, saboda me littafin kowanne ya haɗa. Gashi malamin hadisi, gashi malamin fiqihu, gashi kuma hujja a usul. Ina fatan an fahimta. To Allah ka sa mun dace. Allah ka ƙara ma Imamu Malik rahma.
Mu ma Allah kai mana, kai ma iyayenmu, alfarman Annabi Muhammad. Malik ya ce qala Malik madat as-sunnati allati la ikhtilafa fiha indana. Ma Malik ya ce ai sunna ta riga ta gabata gare mu, ba ma a saɓani indana. Yawwa, yana daga cikin mustalahat na mazhaban Imam. In ya ce indana ba yake nufi? Yawwa, mutanen Madina. Idan ya ce maka indana, mutanen mu mutanen Madina, ce ai mu a wajen mutanen Madina ma babu saɓani fi waqtil fitri, a lokacin sallah karama, wal adha, da sallah babba, anna al imama yakhruju min manzilihi qadar ma yablughu musalla. Liman ana so ya fito ya je masallaci, watan inda zai sallan idi, ya tafi masallacin idi gwargwadon yanda yana zuwa za a ce a tsaye da sallah. Kenan kaga kai can in muka lura, kaga asar ɗin da aka samu daga Sayyidina Sa'id ibn Musayyib, kun ga a nan ana nuna mana mi gaggawa mu je ko, amma ban da limamin da zai sallaci sallah, shi ana so ya jinkirta saboda me? Al'umma su samu kintsawa su fita da wuri su je. Ina fatan an fahimta, su fita da wuri su je wajen da za su samu, domin shi limami da ya zo dai tsaye da sahu ake yi. A da abin da ya fi kamata a ce limamin gari, sarkin gari shine wannan, kamar yadda yanzu tarihi ke ta maimaita mana a jihar Kano misali, zaka ga sarki ne limami, ya limanci, ya khutba, ya irin wannan. Da haka ne. To amma yanzu tafiya da tafiya ko jagorancin ne ya musu yawa, aka raba, akwai limami akwai wannan. To duk da haka yanzu na yanzu zaka ga limamin ya zo, to akwai kuma limamin limami. Ah, shi ne mai martaba ko? Yawwa. To ko liman ya zo zaka ga shi ma yana jiran shi ne yanzu. Da ya zo shi kuma sannan sai a tsaya. Ga ku kuna jiran liman, ga liman ya zo, amma sallah bata zo ba. Amma da limamin limami ya zo sai a tsaye da sallah. Ina ba ta an fahimta. To kaga wannan shi duka alkhairi ne, saboda jagoranci da wuya ala gaftu jagoranci da nauyi da yawa. Shi yasa sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yakan ce tahrisuna ala al-imara fasatakunu lakum nadamatan yawm al-qiyamah. Ku ta gaggawa, ku ta gaggawa, ku sai kun karɓa jagoranci, kun wannan, kun wannan, ce ranar tashin alkiyama nadama take komawa. Ka gani? To irin wannan nassosin kana ganin da yana bayyana a wajen 'yan siyasa, ya kake tunani? Kai dai in malami ne irin mai taɓa wa'azi ne irin mu almajirai, to ina tunanin dai ba za ka yi farin jini ba. A da ka zo za a koma da kai, ko kuma a ce ai a ce na yi nan haka. Ka gani? To ya kamata kai kowa ya ji tsoron Allah ya yi bakin gwargwadon shi a yanda yake. Ina fatan an fahimta. Dun sun yi haka abu ne mai kyau, shikenan sai a taimaka musu. Ko ai Allah yana gaya mana walaula daf'u Allahi an-nasa ba'dahum bi ba'd la fasadatil ard walakin Allah dhu fadlin 'ala al-alamin. Bai can taimakon mutane ga jagorori shugabanni da ƙasa gaba ɗaya ta rukuje. Saboda menene? Kowa zai abin da ya ga dama, ba mai tsawatarwa, ba wanda zai iya karɓan watan haƙƙin wanda aka zalunta, ba wanda kuma zai iya hukunta wanda ya zalunci, ba wanda haba da duniya ta tashi gaba ɗaya. Ke za can hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yana law yu'ta an-nas ma bi da'awahum ladda'a ar-rijalu amwala qaumin lakin al-bayyinatu 'ala al-mudda'i wal yaminu 'ala man ankara. Da an ba mutane abin da suke kowa yake duk abin da ya faɗa, to da me zai faru? Kawai za a wayi gari ne da dukiyanka da komi wani ya zo ya ce nashi ne, don haka dole ka fita, ya fi ka ƙarfi kuma sai ya fitar da kai ne. Ina fata an fahimta. Kaga wannan hadisin yana daɗa bayyana mana Alƙur'ani. To sai yasa shugabanci da nauyi, wasu ababe sai ka yi ma al'umma uzuri sosan gaske a rayuwa. Ina fatan an fahimta. Amma in an samu wanda ya haɗa, to kaga ya zama ihdal husnayn. Allah ya ƙara mana lafiya da mu da su gaba ɗaya. Allah ya ba su ikon adalci da sauke nauyi. A to kaji wannan shine yake cewa da zaran ya riga ya je, abin da ake buƙata ya dan jinkirta shi liman, da zaran ya je kawai mene wa qad hallati sala, yana zuwa kawai sai da sallah za a yi. Ina fatan an fahimta. Kaga shi kaman a shari'a an fi buƙatar liman kenan in ya jinkirtan, koda ba shine idan ya zo ba, misali akwai mai martaba sarki zai zo sai an yi, to da sai ya dan jinkirta yanda zuwan shi da na mai martaban ba zai samu tsawo ba.
An gane? Yawwa, saboda a shari'a ba a san shi kuma wanda zai sallah ya zo ya ce zai zauna ya ta jira ya ta jira, ba a buƙatar haka. Ina fata an fahimta. Allah malam yake cewa haddathni an Malik an Hisham ibn Urwa an abihi annahu kana yusalli fi yawm al-fitr qabla as-salat. Ha to masha Allah. قال يحيى: وسئل مالك عن رجل صلى مع الإمام هل له أن ينصرف قبل أن يسمع الخطبة؟ فقال: لا ينصرف حتى ينصرف الإمام. إمام يحيى الله يقرأ masa yarda ya ruwai ya ce wasu ila malikun, an tambayi Imamu Malik. Watan madarsan Imam Malik ta sha bamban da wasu madaris da yawa. Misali, idan ka ɗauki littafin al'ummu a mazhaban Imamu Shafi'i, za ka ga galiban riwayoyin ɗalibansa ne wanda suka ruwaito aka jingina aka ce mishi littafin na Imamu Shafi'i ne, amma muhaqqiqun suna cewa a'a, ba na Imamu Shafi'i ba ne, littafin na almajiransa ne irin su Rabi' da shauransu, domin tambayoyin da ke ciki zai iya nuna maka haka. Kamar in ka sami wannan babban marubucin Zaki Mubarak ya yi rubutu mai kyau a ciki, yana cewa akbaru khata'in fil fiqh al-islami intisabu kitab al-um ila Imam Shafi'i. Ina fata an fahimta. Amma mazhaban Imam Malik ma muna da wannan wasu ila hal Malik qala kaza. In kana neman wannan ka da koma a Mudawwanatul Kubra, ita ma kanta sai da aka yi ta kaiwa da dawowa, wai wane ne asalin mai ita? Shin Abdurrahman ibn al-Qasim ne, ko Asad ibn Furat, ko Imam Sahnun ne shine ne shi? Domin kafin Imam Sahnun din ya mallake ta ya shahara da ita, Asad ibn Furat yana ɗaya daga cikin wanda aka san shi da Mudawwana, kuma har ya karanta ta ɗaya gaban Abdurrahman ibn Qasim, wanda in ka ɗauke ta zaka dinga jin wasu ila Malik, wasu tambayoyi ne ake ta masa irin wannan. Ina fata an fahimta. Wanda tarihi nan baya kaɗan yana nuna mana a malaman lardin Zazzau akwai wanda aka yi ta haka da shi, sai dai da Allah ya sa an ruwaito an rubuto mana, to da an nakalto mana ilimi mai yawan gaske. Shehu Malam na iya, Allah ya ƙara masa rahama, yana ɗaya daga cikin wanda malamai sukan ce idan aka gama karatu a halka ta ƙare, to yakan zauna kusan tsawon awoyi kawai ana masa tambaya ne, mene hukuncin kaza daga kaza kaza. In aka fara min janibin wannan fiqh tun daga qawaidi za a iya kai mukhtasar, ana masa tambayoyi, abu kaza kaza ne, abu kaza kaza ne. Duk me yasa? Koyarwa, watan suna intisabi ya mazhaban Imam Malik da irin sunna irin nasa. Kaga Imam Malik, in ka duba Abdurrahman ibn al-Qasim daga cikin almajiransa, ai zaka ga kusan yafi kowa shahara da wannan. In dai ka ji tambayan Imam Malik kaza da kaza, kuma a lokacin da Imam Malik yake gaya yake masa tambaya, Imam Malik ke ansawa, shi ma Ibn Qasim yakan iya ce Malik, a'a, ni ina ganin dalili kaza da kaza ne, bai cewa yi mana shiru kaka ƙara magana. A idan aka tautauna mas'alan, Imam Malik ya ga yana da ƙarfi maganar shi, kan ce to rubuta ka ije ya naka, wata rana zai amfani mutane. Ina fatan an fahimta. To sai da ko gashi nan in aka ɗauka, in ka ɗau littafin Mudawwana tsakanin Imam Malik ɗin da Abdurrahman ibn al-Qasim, kai ka rasa wanne ne wanda ya nakalto ne ko wanda aka nakalto a gun shi. To akwai alkhairi sosai a halaka idan ana samun, amma da kyakkyawan tsari da nizami irin wannan. Allah ya musu rahama, mu ma Allah kai mana, Allah ya sa mun dace, alfarman Annabi Muhammad. Wasu ila Malikun an rajulin salla ma'al imam, an tambayi Imam Malik akan wani mutum wanda ya salla tare da limamin da ya ma mutane mene sallan idi. Allah, hal lahu an yansarifa qabla an yasma al khutba? Shin mu da muke zuwa mu sallan idi ma juyo mu dawo gida ko mu dawo kallon sarki? Eh, lugar za ta fi bayyana. Shin ka je kawai da kai sallan idi shikenan ka ɗauko abin nan ɗinka, wannan cinkoson ƙofar dokan duka daddage dai sai ka fito saboda kai maza maza ka zo sallan idi? Abin ban mamaki ma, galiban wani lokaci mutane mukan bar sunnoni da dama. Yanzu misali, sabon kaya da shauransu, a ina ake sa shi a shari'a? Ranar sallan idi, in za ka je masallacin idi. Amma sai ka ga mutanenmu da yawa sai a ɗauki sabon kaya sai a ijiye, a ce ai na ranar hawan daushe ne.
Ranar hawan daushe zaka je kallon hawan dokuna ne ba. Shi doki ana mishi kwalliya, a yi mishi wannan saboda ya ci albarkacin sallan idi, sai a zo da shi, ko ba haka ba ne? Sai a zo a yi wannan. Kai kuma ka ije naka wanda shari'a yake kai je sallan idi, ka ije, kai kuma za ka yi ma doki nashi kwalliyan da shi. Bai kamata ba wannan. Ya kamata mu gane wannan. Sannan abin ban mamaki wanda zaka kalla wani sakaci na mutanenmu. Sallan idi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa barin shi ba a rayuwarsa. Amma sai ka ga mutanenmu birjik, musamman mu dai da muke bakin kasuwa. Ga sunan birjik, wasu ba su je ma sallan idin ba, amma tun kafin a dawo yana eh masa eh masa, yana neman wanda zai zo ya fara mishi gasa da karafuna ne. Daga nan kuma menene dawaki su zo, shi an yi mishi sallah, sallah ta ƙare. Ai idi ai komai, in dai ba ai wannan eh masan ba, ai ba doki bai zo ya wuce ba, shi ba idi ba ne. Kaga wannan kuskure ne, kuskure ne. A matsayinka na musulmi kamata yayi kai irin na Annabi Muhammad, kai wanka, ka sa sabon tufafinka in Allah ya baka iko, in baka da shi ka wanke wanda kake da shi, dan turaren 50 a sa, a kama hanya a je masallaci, kai ma mala'iku su ganka, Allah ya alfahari da kai a cikin rundunan bayinsa. Ina fatan an fahimta. Abin da ya kamata kenan mu shagalta da shi, ba shagalta da irin waɗannan ba. Wa'innan duk abubuwa ne mubahi, kallon hawa menene menene da shauransu, abubuwa ne na al'ada da shauransu, amma kada ya sa mu manta da ibada. Al'ada baya hana ibada. Ina fatan mun fahimta. To ya kamata a ce mun gane irin wannan. To an tambayi Imamu Malik, hal yansarif, shin mutumin da ya je sallar idi kawai da kayi sallar idi ka dawo gida ko ka dawo wajen kallon hawa? Imam Malik ya ce, faqala la. Imam Malik ya ce a la yansarif, ba zai juyo ba hatta yansarif al Imam, sai ya ga liman shi ya juyo. Kaga ashe muna lafta kurakurai, musamman ma a irin wannan sallan mene sunan shi layya. Kai ka je ka yi sallah, ka ki tsayawa ka ji huɗu ban bu ka kwaso kana zuwa ina yake ina yake, dan ka je ka danna ma rago wuka. Ka dai ci naman ka, ba layya kai ba, ba layya kai ba a shari'a. Dole sai ka tsaya liman ya yanka sannan za ka yanka, ko kuma ka samu garantin da ya cewa yanzu lallai ya tabbata liman ya yanka nashi, liman ya taso daga idi, to daga nan za ka zo kai wannan. Shari'a tsari ne ba. Yawwa, shi al-islam fikratun wa nizam ne. Musulunci na tafe da tunani da tsari ne, ba kawai an bar mutane ba ne kowa ya abin da ya so. To ya kamata to Allah mu gane irin wannan mu gyara shi. Sauraron kutuba abu ne mai kyau. Misali yanzu in ka je can, in ba za ka iya sauraron daga can cikin masallaci, kana kofan doka fa yanzu akwai sifiku, kana tsaye a bakin wani abu, za ka tsaya ka saurari duk abin da aka ce. Kaga dai ka samu abin da shari'a ya ce maka. Amma da an yi ɗin nan yiwu ka ga mutum ai ta sauri za a zo kallon doki, shi ko sarki ya fi ka wayo da rundunar shi, sai ya tsaya ya yi sallah ya saurari huɗu ba, an yi addu'o'i, sannan sai ya taso sai ya zo, kai kuma lokacin duk ka rasa waɗancan abin sannan ka gani shi. Ya kamata a daina yin maka wayo. Sun fi ka shekaru, sun fi ka yawan bautan Allah a duniya, sannan kuma su fi ka saurin ɗauke ayyukan ladan. Baka san wanda zai kai ka aljanna ba. Kakkai mamakin a irin waɗannan a nan ne Allah zai baka aljanna, inda kake zato sai ya gaba nan ba ne. To ka a rinka raina aikin lada ko ya yake, ko a rinka ganin ba komi ba ne, a'a a yi shi din, ba mu san inda Allah zai datar da mu ba. Allah ya sa mun dace alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Lura da akwai yan abubuwa da za a gabatar, ina ganin za mu tsaya a wannan littafin, za mu tsaya a nan insha Allah, da fatan Allah ya datar da mu. In akwai ɗan tambaya ɗaya biyu, amin malam, sai mu yi wannan. Tafaddal.
Kan misali an gama an tsayar da sallah kamar da na samu zuwa ba. Yanzu zamani ya zo da ina motsa zan iya kamowa a jaridu.
Na'am. To ai wannan kana kan hanya ne, shi an ce ne ka tsaya ka saurari limam algaftu mal. Ka ji wani zamani ya zo da gidan rediyo, gidan rediyon Fin FM ko abin nan suna sawa ko, to shi kenan kawai sai ya kamo hanya ya sa rediyon shi na wannan in algaftu mal. Abin da ake buƙata da shi sautin liman a inda aka ce ka ji a filin idi aka ce, ba ana magana ne akan a hanyar gida ba, a filin idi. Misali idan ka je misali masallacin idi har wajen fire service, Wannan mene in kashe gobara, Allah ya tsare. Ko ai kaga ana sallah a nan wajen, da filin wannan wajen ƙofar doka zaka ga duk ana sallah a wajen, kuma akwai yan gidan rediyo masu kan sa su fiku da shauransu. To ko da ka gaza a can, zaka iya zuwa nan ka zo ka saurara, duk filin ne. Amma ka kama hanyar gidan ku, kila kana ina eh ga kuma in ka kamo hanyar nan ba wani sauraron shi da kake yi, in ma dai gaishe da mutane ne, in ma fira, in ma hayaniya da shauran, ba wani sauraron rediyo da zaka yi a wannan. Yana da wahala, yana da wahala mutum ya ce zai saurari rediyo. Ina fata an fahimta. To ya kamata dai a tsaya a filin ne, in so in zai yiwu a je har kusa da liman, in ba zai yiwu ba to a tsaya a inda ya samu aji. Allah ya dace da mu.
A kan magana duk da yakan faru.
Na.
Kamar shi ƙofar dokar.
Na.
Yakan kasance wani lokaci ba a ji, amma wani yakan zo da rediyo haka sai ya kunna a kamo har sallan ma.
Yawwa.
Ana jin sautin na rediyo ne, ana kuma zaune ana saurari.
To malam yana magana wani lokaci zai iya yiwuwa inda ake da nisan sai ya zama na inda suka hada ba a ji, amma akan samu ko irin masu sai da maganin nan sai ya jono da gidan rediyo sai ya sa ana ji. To ai kaga shi na area idi ne, filin idi ne, shi ma mai magani Allah ya ƙara mishi kasuwa da ƴan kasuwa, kaga ya ba da gudunmuwa kuma mutane sun kuɓuta da addinin su za su amfana da shi a nan. Dan ko azumi ko ina ganin wannan sakan wannan sallan ma na ji su suna yin haka. Ina fatan abu ne mai kyau wannan. To Allah ya datar da mu. Na'am.
Ana kamar yadda kan magana kan wannan da ake.
Na'am.
A ranar idin ne kawai za a yi ko akwai kwanakin da ake yi?
Yawwa. Allah mai iko. Idan aka ce daga lokacin da sallan alfijir ya bullo na ranan Arfa, duk bayan sallan khamsu salawat akwai salloli da akwai kabbarbari da ake yi. Daga nan har ya zuwa sallan azhur ne zai zama ko na ranan hawan daushe ko la'asar ne taqriban, ƙididdiga sallalin. Ina fata an fahimta. Akwai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta wannan. An ruwaito da riwayoyi da dama iri-iri, hadisai sun zo, amma mafi inganci mafi ƙarfi shine idan liman ya sallama ya ce Allahu akbar, kafin ya astaghfiru, in ya astaghfirullah astaghfirullah, kafin ya fara tasbihi sai ya ce Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, walillahi alhamd. Sai ya ƙara maimaita wannan Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, la ilaha illallah. In ya faɗi su amsa la ilaha illallah, Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, walillahi alhamd so uku. Idan ya faɗi wannan sai kowa ya kama tasbihi. Sallan azhur, la'asar, maghriba, isha. Akwai riwayoyi da dama, amma wannan shine mafi shahara kuma mafi sauƙi ga al'umma. Ina fatan an fahimta. Idan ba a samu kila liman ya san wannan ba, in ga wanda ya sani daga cikin mamu zai iya yina yi ana amsawa, yina yi ana amsawa. Gaskiya bai kamata mu manta da wannan karbarbarin ba, kamar yadda muka faɗi sahabban Annabi Muhammad suna yawan tunatar da juna akan irin wannan, har sai na Abu Huraira yakan shiga cikin mutane sai suna zaune sai ya kwaɗa zikiri a ciki. Me yasa kake haka? Yace na yi a gaban Annabi kuma ina yin haka dan in faɗakar da su wannan muhimmancin wannan ranar ne. Rana ne da ake so a yawaita ambatan Allah da zikiri.
Zikirin da ake idan za a je idi.
Na'am.
Idan irin wannan zikirin za a yi ko akwai?
In za a je idi za ka iya kai ta wannan Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, walillahi alhamd. Ina fatan an fahimta. Yawwa, akwai zaka iya kai wannan, ko kuma kai ta hasbunallahu wa ni'mal wakil, ko la haula wala quwwata, ko la ilaha illallah. Duk abin da yake ambatan Allah ne wanda ya inganta ga Qur'ani da sunnan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, zikiri ne zaka iya yin shi. Ina fatan an fahimta. A sai wancan malamin.
Malam, kamar ce na je idi.
Na'am.
Ban samu sallan idi ba.
Na'am.
Imam ya Yake dawowa unguwa nan tare da jama'a haka.
Na'am.
In ce ko
Ai ina ganin ba ka nan ne jiya muka yi karatu satin da ya wuce. Ka in ka je sallan idi sai baka samu ba. To abinda malamai suke magana, Imam Malik maganar shi na farko ya ce ba za ka rama sallan ba domin idi sunna ce ba a rama ta. Idan kuma har kana ganin za ka yi, to ka iya yi a nan ko kuma ka dawo gida ka yi sallan ka kai kaɗai.
A ɗaki, amma fa ba idi fa sunanta ba, wannan nafila ce sunanta. Ita ma wanda kai a wancan filin nafila ce, domin idi ana yin ta ne ƙarƙashin limami da huɗuba da komi da komi. Ina fatan an fahimta. Amma ba ka dawo misali ka ce kai kuma za ka yi, a sai dai in za ka yi wani nafilan shi ne wannan, kamar salatu duha ko wani abu. Amma duk wanda ya rasa sallar idi ba a yi, domin duk wanda ma suka yi ɗan fatawan cewa a'a zai iya yi tsayawa a can kamar ya kabbara bakwai ko menene, sun yi kiyasi ne da sallar juma'a. Sallar juma'a kuma wajibi ne, idi ko ba wajibi ba ne, sunna ne, in ta riga ta wuce shikenan. Shi ko sallar juma'a shine idan ya wuce ka to dole sai ka rama, in kuma za ka rama ta sallan azhur. Shi yasa mazhaban Imam Malik suna da dukka sosai, suka ce ko da sallan azhur din ne ko jam'i ne kuka rasa, sai dai kowa ya nashi daban-daban, ba a yadda ku yi a jam'i ba saboda sakaci da kuka yi. Ina fata an fahimta. To wancan kenan, amma wannan idi ba wajibi ba faradi ba ne.
Kamar yadda idan mutum ya ci, mutum ranar da aka waye gari ranar sallah, akan so a kama baki a ɗakin idi a dawo a samu daga cikin dabban da aka yanka. Mutum ne shi sai bai da ba shi kama bakin nan.
A maganan kama baki, ai mun mutu a karatun bayan nan ko mun yi shi sosai. A sallan azumi karama an so ka buɗe baki, shine manzo Allah yana fara cin dabino ne ko ya ci ƙwaya ɗaya, ƙwaya uku, ko kuma ka ci wutiri, ba ka haɗiye alkama ba ko, shine muka yi wannan. Yawwa, amma in abubban sallah ne, abin da ake buƙata shine an so ka kame bakinka zuwa ka je kai sallan idi ka dawo. Idan wanda ya kasance zai layya ne, to an so in so samu ne ya ɗan yi haƙuri a yanka abin layyan, a ciro mishi ko da ɗan gasa naman a yi a gurguje a bashi ya buɗe baki da shi. Amma idan ko ba zai iya wannan, shi ma duka fa istihbab ne, mustahabbi ne. In ba zai iya ba, ko shi ne zai layyan, da ya je ya dawo kawai ya ɗiba girkin shi. Ina fata an fahimta, shikenan ba komi. Ina fata an fahimta. Allah ya sa mun dace, alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.